A lokacin da ina secondary, da na shiga SS3, ajinmu a sama yake. Saboda haka kullum sai dai a ɗauke ni, sannan a zo a ɗau wheelchair na. A gefen matattakalan benen akwai quote ɗin Zig Ziglar da yake cewa, "There is no elevator to success. You have to take the stairs." Ina ƙarawa da cewa, "And unfortunately there is no elevator in our environment. We have to take the stairs. And the environment supposed to fit us, but somehow we manage to fit into the environment. Therefore, the environment should be made as accessible as possible." Mutane da yawa, musamman a cikin al'ummarmu, suna ganin cewa if a person is disabled, ba zai iya wani abu ba, sai dai ya zama ya zauna a gida. Ana ganin disability a matsayin wata katanga da za ta hana mutum cimma wani abu a rayuwarsa. Amma abun ba haka yake ba. Alhamdulillah, da taimakon Allah sannan da gudunmawar iyayena da malamaina da abokaina, na samu nasarar yin makaranta. Inda a lokacin da na gama secondary school, na zama best graduating student, class of 2016. A lokacin da na shiga Jami'ar Bayero, bayan mun gama aji ɗaya, department ɗinmu sun bani kyauta saboda na samu 5.00 a CGPA. A lokacin da muka gama aji biyu ma haka. Wannan yana nuna cewa idan iyayen masu buƙata ta musamman suka fahimci meye matsalarsu, za su ba da cikakkiyar gudunmawa da su da family ɗinsu. As you can see, my family escorted me to this event. A lokacin da aka haife ni, na yi tafiya na wani ɗan lokaci sai na kasa. Muka je asibiti, likitoci suka ce ina da medical condition mai suna spinal muscular atrophy. Burin iyayena shine in tashi in ci gaba da tafiya. Har ya sa na kai shekara 5 ba a sa ni a makaranta ba. A inda wata rana abokin mahaifina ya ba da shawarar a saka ni a haka, hopefully idan ina ganin sauran yara suna wasa, wataƙila na tashi. Bayan na shiga makaranta, na samu mutane da abokai wanda suke taimaka min a wajen movement ɗina. Duk school ɗin da na je, akwai mutanen da suke taimaka min. Bayan da na shiga aji huɗu na primary, aka ba da shawarar in fara amfani da wheelchair saboda in samu damar dinga zagawa. At first, iyayena, they were reluctant. Suna ganin cewa I will be dependent and totally reliant akan wheelchair. And that is the case. Daga baya they agreed, and yanzu alhamdulillah I have a power chair. Wannan yana nuna cewa masu buƙata ta musamman can do a lot of things a rayuwarsu, ba wai su zauna su yi bara ba. Wannan ya sa mutane da yawa suke da perception ɗin if you are disabled, you can only go to the street and beg. Wata rana ina zaune a waje a masallaci, wani bawan Allah ya zo ya yi attempting bani sadaka. Na ƙi karɓa, ya yi insisting akan na karɓa, na ce masa ba zan karɓa ba.
To, Malam Usman, idan ka hana masu buƙata ta musamman karɓan taimako a wajen mutane ko yin bara, ta yaya kake gani za su inganta rayuwarsu?
Za su inganta rayuwarsu ta hanyoyi guda biyu. Na farko shine neman ilimi, na biyu shine sana'a. Idan sun tashi neman ilimi, su duba what can they do. Idan kuka ga from the outline of speakers here, you will see people have their own abilities, everyone. So if you are disabled, that doesn't mean you cannot go somewhere else. Idan mutum baya gani, zai iya yin wata sana'a. In mutum baya tafiya, zai iya yin karatu.
Idan Allah ya toshe wa mutum wata ƙofa, zai buɗe masa wata. To da a lokacin da ina secondary school, kamar dai yadda yawancin mutane, medicine nake so na yi. Amma daga baya na lura cewa ba zan iya medicine ba, kuma ba zan iya engineering ba. Na dai ci gaba da zama a science class. Sai na zo na ce to zan iya computer science saboda ina son mathematics da problem solving. Idan suka nemi ilimi kuma sannan su nemi sana'ar da za su iya yi da za ta taimaka musu wajen samun ɗari da kwabo. Ilimi a matsayin ginshiƙin da zai inganta rayuwar mutane masu buƙata ta musamman. This is evident a rayuwar prominent people, mutane da suka shahara suna da buƙata ta musamman. Daga cikinsu akwai Sheikh Abdulaziz bin Baz. Sheikh bin Baz ya kasance baya gani, amma he was the Grand Mufti a ƙasar Saudi Arabia. Akwai Sheikh Abdulaziz bin Abdullah Ali Sheikh, shi ma ya kasance baya gani, amma malami ne a halin yanzu, shi ne Grand Mufti, kuma ya fi shekara 30 yana yin huɗuba a ranar Arfa. A nan Kano akwai marigayi Professor Habib Sani Ɓaɓura. Na san Professor Habib, na san Dr. Habib Ɓaɓura like kaman 5 years ago. Yana program a radio. I was very surprised da na ji cewa he is on a wheelchair. Allah ya ji ƙanshi. A Kano akwai Professor Jibril Isa Ɗinsu. He is the first blind professor in Nigeria. Yes. Malami ne a special education a Jami'ar Bayero. A ƙasar Amurka akwai former president ɗinsu, Franklin Delano Roosevelt. Franklin Delano Roosevelt ya kasance he contacted poliomyelitis, this normal polio da amma that didn't deter him. He was senator and he was governor. He later became president and he ruled US for 12 years, four terms. And biographer ɗinsa yana cewa he rose from his wheelchair to lift the country from its knees. Akwai shahararren masanin kimiyyar sararin samaniya, Professor Stephen Hawking. Professor Stephen Hawking ya yi more than 50 years on a wheelchair. Da yana suffering da amyotrophic lateral sclerosis. Daga cikin quote ɗinsa yake cewa, "I have done with one finger more than what you have did with your whole body." Saboda ya yi rubuce-rubuce a fannin theoretical physics da cosmology. Malami ne kafin ya rasu a University of Cambridge.
To, me saƙonka na ƙarshe ga masu buƙata ta musamman, musamman a yankinmu na Arewa?
Kafin na ba su saƙo, zan yi musu albishir da dokar da aka kafa da za ta kare haƙƙinsu. Dokar za ta guarantee basic rights na people with disabilities. Za ta tabbatar an samu inclusive society, kamar maganan elevator, ba za ku yi accessibility, ba za ku yi gini ba kuma ku zo ku ce min there is no elevator, dole sai kun sa. Kuma ba za ku sa elevator ɗin ba ku ce min it is not working, it must work. Kuma dokan ta ba da 5-year transitional period, nan da shekara 5 dole a tabbatar da wannan inclusive society ɗin. And then ta yi guaranteeing 5% na employment opportunities, both private and public sector. It should go to masu buƙata ta musamman. Saƙo na farko da zan ba su shine poem ɗin da na They should be patient. There is no doubt being disabled is not easy. It is painful. They have to be patient.
Da su da family ɗinsu da wanda suke tare da su. Za ku gane gravity in disability ne idan aka ce yau you can, akwai abin da you wake up you cannot do something, or da kana iya yi, you have, yanzu kuma you cannot do it. Particularly when it comes later in their life. Mutum has been living his life normally, he come and get an accident. It can be traumatic and they should not be depressed. Shi yasa nake cewa with patience, optimism and positivity, we will get serenity for infinity, for eternity. Saƙo na biyu shine maganar shawarar da Professor Stephen Hawking ya bayar. Yana cewa, "My advice to other disabled people would be that concentrate on things your disability doesn't prevent you from doing, and don't regret the things it interferes with. Don't be disabled physically, don't be disabled in spirit as well as physically." Kada su bari because you are disabled and you become depressed. No, there is more to life. Saƙo na uku shine poem ɗin da na rubuta dedicated to them. Ina cewa, "Hey there, know that you are rare, real and fair, and your beauty is sheer. So let nobody dare to instill in you a fear of not being able to stare, of not being able to stare. So sit on your chair and breathe in a fresh air, and wipe out your tear, and things begins to cheer, because in your life here, you are so rare." But they may experience challenges in sun zo fitowa wajen al'umma, maybe issue of acceptance da kuma rashin discrimination. So that they may experience wataƙila su shigo wani gurin and someone subconsciously, without him even knowing, zai iya kallon su. That look, you can just describe it as a cin danƙo har da su kaza. Finally, the title of my talk is Ability in Disability, but there are a lot of things in disability. There is, among my sayings, I say that in disability, there is not only ability, there exists an opportunity. Identify it and leverage it. Thank you.